To jama'a, barkanmu da wannan lokaci, ta ku ce dai Queen Amina daga nan Queen Amina TV. Kafin in ci gaba, ku shiga YouTube yanzun nan ku danna muna subscribe da tare da taɓa ƙararrawa, Queen Amina TV. Ku wuce Instagram ku danna mana follow, Queen Amina TV. Ku dawo Facebook ku yi following ɗinmu a Queen Amina TV, sannan ku tsinduma cikin TikTok shi ma Queen Amina TV, ku bi mu. To a cikin shirin nan namu na Ina Muka Dosa, jiya Lahadi 6 ga watan 10 2024 mun samu shiga wata gagarumar kasuwar baje koli da aka gudanar a Murtala Square, wato a nan garin Kaduna, inda aka yi mata taken Ruby Trade Fair. Kai, wa ya ga ɗan mutum? Ina ganin idan ka halarci wannan taro ka san abin da muke magana. Idan kuma baka samu zuwa ba, to kada ka ji komai. Queen Amina TV ta ɗauko mana duk abin da ya wakana a wannan wurin kamar yadda za mu gani. To kamar yadda kuka sani, kasuwar baje koli ake magana, kuma kun san kirarin nan na kasuwa da ake cewa kasuwa a kai miki dole ko? To ga mu mun shigo cikin harabar wannan kasuwar ta baje koli inda za mu ga me ke faruwa. Wannan wuri babu dama fa. Wato duk abin da ya shafi wani abu da zaka ci na maƙulashe yana nan haraba daga waje. Bari mu zaga mu gani. A cikin maƙulashen da ke wannan wurin, kai, mutane sun yi ƙoƙari. Mata ba ƙasa a gwiwa, kowa ce ta zo ta baje kolin ta. Kai, abun ya yi zafi fa, har da Indiyawa su ma sun samu kasancewa a wannan wurin. Wakilanmu sun zanta da wani ba Indiye wanda shi ma ya kawo nashi cikin shawarma, cikin guragus, cikin mama, cikin, bari dai mu je mu ga menene wannan bawan Allah ke saidawa.
Good afternoon. My name is Shailesh and I represent Priya's Kitchen. And we are selling Indian food like biryani, tandoori chicken, chicken biryani, butter naan, butter chicken. This is the first, we have a takeaway home delivery services. This one is tandoori chicken, butter chicken, chicken biryani, tandoori naan, keema naan, chicken 65, chicken tikka, fish tikka, and lamb seekh tikka.
Haka kuma akwai wata ita ma wadda ta kawo waina, abincinmu na gargajiya ba a bar shi a baya ba, za ku ganta. Wannan ita waina ce, a nan take soyawa, a nan take zubawa, ta zuba maka miya, ka ɗan taɓa ka lashe.
Muna sai da kek, muna sai da waina, yogon fura, gurasa, akwai meat pie, akwai abubuwa da yawa da abinci na gargajiya da abubuwa dai ga nan muna. Wannan shine masa that went to Harvard.
Ni na kawo bubble tea ne, boba tea, wani sunan shi boba tea, shayin 'yan gayu kenan. Eh, a Hausance. To ai dole sai ana yi ana haɗawa da jin daɗi, saboda ba kuɗi mutum ba zai zauna wahala da kuma babu ya kashe shi ba, dole mu fito kuma mu nema kuɗi.
To yanzu bokiti bokiti ake sayarwa ko akwai wani kofi da ake sayarwa?
A'a, cup by cup ne abin. Cup by cup ne, eh.
Cup ɗin nawa ne ake sayarwa?
Ina sai da cup guda ɗaya 35, 3500.
Sunana Asma'u.
Hajiya Asma'u.
Na'am.
Da me da me ake sayarwa a gurin nan?
Muna sai da yam balls, sai da mandi, sai kuma ga corn dog, ga kayan shawarma kuma, nan kuma wings ne, ga kaza kuma na mandi.
Haka kuma wakilanmu sun yi hira da waɗanda suka hallari wannan a dandali, ga sunan wasu ma da iyalansu suka zo, mata da 'ya'ya da mai gida gaba ɗaya sun samu halartar wannan wurin. Ku ga abin da suke cewa.
Gaskiya farko da na shigo wurin ya burge ni sosai gaskiya, saboda na daɗe ban shigo Kaduna ba. In fact, na ma daɗe gaskiya ban yi attend wani fun fair ba. Gaskiya wannan ya burge ni sosai. Abin da na fara zuwa Delightful Street na fara zuwa. So na fara da suya da slide cake da sauransu da abubuwa. So gashi nan ma still I'm going around, ina ƙara dibawa in ga me ya kamata kuma in samu.
Eh to, ni ma dai wucewa nake kawai, daga baya aka zo matana ne suka ja ni da yara, wai sai sun zo, sai sun zo.
To da shike abun social media, ina ji sun ga an yi ta advert, so an yi hyping abun sosai, so su zo suka ce to ni man kawo su, shi na kawo su. Amma gaskiya ni ma I'm impressed da na zo na gani, domin kusan all vendors da ka sani akwai su a nan, kuma komai da ɗan sauki compared to yadda ake ihu ba kuɗi ba kuɗi, amma abubuwa na tafiya lafiya. Domin dukansu they are so happy, amma ni kuma aljihuna nake ji yayi kuɗi na suke ta karba. Amma alhamdulillah abubuwan da affordable, kuma na kawo su na ga duk su ma suna cikin jin daɗi.
To alhamdulillahi, gaskiya muna masu cikin farin ciki da ganin irin wannan programs na aka kawo jihar Kaduna. Abu ne da ya kamata a ce tuntuni muna samun shi kuma ba mu samu wannan daman ba, amma cikin iyawan Allah, duba da shige da fice na 'yan uwanmu matasa, suka fara ƙirƙiro irin wannan abu. Kuma wannan abu ne da ya kamata gwamnati ma ta zo ta sa hannu a kai don bunƙasa tattalin arziki, sannan don samun kuɗin shiga, sannan don ƙarfafa ma matasa gwiwa. Kuma abu ne da ya kamata a ce gwamnati ta zo ta mai da hankali, saboda ba za ta iya ba kowa aiki ba. Irin wannan abubuwan su kaɗai suke kawo cire raɗaɗin talauci, kuma matasa suke samun azama wajen dogara da kansu.
Har yau jiya a jarumanmu na TikTok na barkwanci ba a bar su a baya ba. Irin su jarumi Cin Kai shi ma ya samu halartar wannan wuri. Ku ji daga gare shi.
Shigowa na na farko dai, ina shigowa wata fan ɗina kawai bisa bilila ta ban wani burger. Shi na fara karo da shi ne aron gama da shi kuma na zungura shi cikin bakin salati.
To yaya burger?
Kai, gamawa ne kutuman nan, ai sai da na ji kunne na suna tashi. Kai tafiya.
Kai, wannan baje koli ta yi goshi. Ƙananan yara ma ba a bar su a baya ba. Wasu ƙananan yaran ma su ma sun ba da nasu gudunmuwa, kai wasu ma har daga jihar Borno suka fito, wato Maiduguri, sun samu halartar wannan wuri. Bari mu zanta da su mu gani.
Na ci tsire, na sha ice cream, na sha popsicle, sai na ci donuts. A'a, na ga shawarma, na ga masu tsire, na ga masu abinci, na ga masu komai da komai. Su nama, su cake, su slush.
To wanne ne ka fi ci?
Nama.
Na ci awara, na sha milk cake, na ci abubuwa dai da yawa gaskiya.
Kamar yadda kuka gani, wasu ma sana'a su zane ce. Suna zana fuskar yara, suna zana musu 'yan aljanu. Kun san yara sai da 'yan aljanu masu ɗan sa su suna motsawa. Su ma sun zo wannan wurin sun samu zana ma yara aljanu a fuska kamar yadda kuke gani.
Muke yin face painting.
Da me ake yin wannan abu?
Muke using satin ko kuma acrylic.
Kamar fenti ne kenan ko?
Eh, kamar fenti ne, amma shi ink ne muke kiran shi, ba fenti ba.
Okay. Yanzu kowane ɗaya nawa kuke yi?
Aka ce muna da cewa mu yi musu dai a maimakon wai free.
Okay, free ne?
Eh.
To jama'a, bayan mun zagaya haraba mun gama kulashe 'yan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, yanzu za mu dosa cikin ainihin ɗakin baje kolin mu ga me ke faruwa. Bari mu leƙa mu gani. To jama'a, na dai san kun ji daɗin zagayawa cikin kasuwar baje kolin nan da ta gabata, kuma ina alfahari da cewa kun ga abin da ke faruwa tamkar kuna wurin, kun ga duk abubuwan da suka kasance, su maƙulashe da abubuwan sayarwa. Kada ku manta, waɗannan abubuwa duk kuna iya samun su a shagunoninsu, wato waɗanda ke a nan garin Kaduna. Waɗanda ke kuma wani gari, idan kun kasance a can kuna iya samun su a can. A godiya ta tabbata ga Sarki Allah da kuma ku masu kallon mu da ƙwarin gwiwan da kuke bamu a koda yaushe da kuma bibiyan mu da kuke a shafukan mu na Queen Amina TV. Jinjina zuwa ga wakilanmu masu aiki ba dare ba rana don ganin sun kawo mana abubuwan da ke faruwa mu kalla tamkar muna wurin. Godiya ga jama'ar gari, godiya ga masu ɗiban ruwa, godiya ga masu sanarwa, godiya ga editors ɗinmu, godiya ma har ga waɗanda ke zuwa su kalla a lokacin da ake ɗaukar aiki. Kada ku manta da danna muna follow, subscribe a dukkan kafafenmu da ke a yanar gizo. Muna godiya gare ku, ku ci gaba da bibiyan mu a nan shirinmu na Ina Muka Dosa.
Sai wani lokaci kuma idan Allah ya kai mu a wani sabon shirin. Sai an jima, assalamu alaikum jama'a.